Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Ku ba mu aron kunnuwanku. A can gidan da Honorable Iliya ya ce a kai masa Ihsan. Tunda aka kai ta tun bayan ƙarfe 3 na rana har bayan magariba ba kowa. Tunda dai Sima ta shigo da ita, ta nuna mata kicin da ban ɗaki da ɗakin da za ta zauna. Ta ce ta jira ta, ta fita har yanzu bata dawo ba. Ihsan tana mamakin wai wannan irin gida aka kawo ta haka. Da ta gaji da zama cikin damuwa sai ta tashi ta ɗan kewaya ta ga yanayin gidan. Kana ta je kicin ta buɗe firji ta ɗauki kayan marmari na kwali da tuffa ta ci ta sha. Da lokacin sallar la'asar yayi ta je kiran sallah, ta je ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Haka ta zauna tana addu'o'i irin waɗanda abbanta da malaman makarantarsu suka koya mata. Har zuwa lokacin sallar magariba nan ma ta yi sallah. Abin da ya ɗan kwantar mata da hankali shine ganin gidan akwai wutar lantarki. Sai dai hakan bai hana ta yin kuka ba saboda damuwa da kaɗaici da rashin sanin makomarta. A lokacin ta ji shigowar mutum, da sauri ta bi ƙofar da kallo, Sima ce ta shigo. Duk da ƙoƙarin basarwa da samawa kai nutsuwa da Sima ta yi, sai da Ihsan ta gane ba a daidai take ba. Da ta zo dab da ita sai ta ji tsami, amma ba ta san tsamin giya ba, balle ta san giya Sima ta sha. Amma dai ta fuskanci akwai matsala. Ita ma Sima da ta fahimci kamar Ihsan na neman fahimta wani abu, sai ta sauri ta kalle ta ta ce ina zuwa. Ta fice ban ɗaki ta je ta watsa fuskar ta ruwa, sannan ta kikkintsa ta ɗauki turare ta fesa, kana ta fito ta koma wajen da Ihsan take ta ɗan dafa kanta. Ya ma kika ce sunanki? Har yanzu da muryar mashaya giya a maganarta. Ihsan ta ce sunana Ihsan. Yawa Ihsan, ki kwanta da hankalinki. Ni da mijina mai gidan nan tunda muka aure ba mu taɓa samun haihuwa ba. Kuma ni da shi muna matuƙar son 'ya'ya, musamman 'ya mace kyakkyawa irin ki. Shi ne da muka ga ba mafita muka je gidan marayu muka ganki. Muka ce ko muna son ki. Ihsan, za mu zauna da ke, ki zama mana ya, ki saki jikinki, ki ɗauke mu kamar iyayenki. Ta zaro ido a lokaci guda tana murmushi. Kowa kina son zama da mu. Ihsan dai bata ce komai ba. Idan kina zaune a wurin mu ba mamaki wata rana ga iyayenki. Kin ga sai mu mayar da ke wurin su. Kowa kina son haka. Ihsan ta ce ina so mana. Sima ta yi murmushi. Yawa ko kya na ma ga ba kya murmushi. Ki ci abinci? Ihsan ta ce na ci na rana. Na dare ba? Sima ta tambaye ta. Ban ci ba tukun sai an yi sallah. Ina abincin? Sima ta kalle ta a ranta ta ce kaji yarinya da wayo. Anya za a cimma buri ta daɗin rai kuwa? A fili kuma ta ce akwai a kicin. Ta tashi ta kunna mata talabijin sannan ta ce ina zuwa. Ta fice daga ɗakin. Ihsan ta bi ta da kallo. Bata damu da kallon talabijin ɗin da ta kunna mata ba, kawai ta ci gaba da nazari da tunanin yanayin Sima da gidan. Ta kasa gano komai, amma dai hankalinta bai kwanta da yanayinsu ba ko kaɗan. Tana cikin wannan hali na tunani ta ji an kira sallah, ta tashi ta yi alwala, ta zo ta fara yi. A cikin wannan yanayin ne Sima ta leko ta ganta tana sallah, ta cika da mamaki. Dan ita kan ba ta yin sallah sai idan sallah ce ta faɗo mata ba zata. Ta juya a sanyaye ta koma inda ta fito. Bayan idar da sallah Ihsan ta je ta duba kicin, bata ga abinci ba, sai abin da ke cikin firji. Har za ta fita sai ta lura da leda a aje. Ta duba a ciki ta ga abinci a take kawai. Wannan ne ya tabbatar mata cewa ita aka ajiyewa. Ta ɗauko haɗe da ruwa ta je ta ci. Bayan kamar awa 1.5 da kammala cin abincin, Ihsan tana nan zaune a kan kujera, iska na kaɗa ta, ta fara gyangyaɗi. Sannan a hankali ta kwanta saboda gyangyaɗin ya ci ƙarfinta. Sima ta ƙara leƙowa ta ganta tana bacci ta sake fita. Can cikin barcin Ihsan ta jiyo muryar Sima da Honorable suna magana a ɗakin da ke kusa da ita. Ta tashi a hankali ta fita ta nufi ɗakin, a bakin ƙofar ɗakin ta tsaya. Tana iya hango su a tsaye suna tattaunawa. A zatanta za ta ga mai tama sai ta ga wani daban, wato Honorable. Sima ta ce ni ai na gama maka aiki tunda na kawo maka ita. Honorable ya ce wai me yake damun ki ne? Kin san irin waɗannan yaran sai da lallaɓawa. Ta yaya kike tsammanin zan je in afka mata haka sakaka? Gaban Ihsan ya faɗi, Sima ta yi dariya. Ai wannan ma aiki ne mai zaman kansa, sai ka biya ni. Me yasa ke mai kuɗi ce komai ki ce kuɗi?
Sima ta ce ku kuka koya mana son kuɗi, kuma kar ka manta haja nake kasawa, idan na sami mai saya sai in sayar. Ran saɓace ce, to hajar na ce zan saya. Ta yi dariya, ai hanya da yawa maganin ɓarayin hanya. Wannan hanyar ma haja ce gare ni. Na ji ki daure ki san yadda zaki in biya buƙata ta a daren nan, cewar Honorable. Ka matsi kenan, kar ka damu nawan, kai dai ka ƙirga min, Sima ta faɗa tana dariya. Honorable ya tsaki, da alama kin sha taimakewa ko zaki min hauka. Kin manta ko ba sai kin min aiki nake ƙirga miki ba. Au saurayi nawan na manta, amma fa ka sani ina kishi, shi yasa nake maka haka, cewa Sima. Kin ga dan Allah kina bata mutane lokaci, kin ce yarinyar nan te bacci, ki je ki san abin yi. Sima ta ce kwantar da hankalinka, yanzu nan zan gyaro maka komai. Ta tashi tana layi na yan giya. Isan ta sauri ta bar ƙofar ta koma ɗakin da ta baro. Sima ta nufi ƙofar fita a hankali tana layi. Honorable ya bi ta da kallo. Isan tana zaune idanunta cike da hawaye. Sima ta shigo Tetris ganin Isan a zaune. Mamaki ya kama ta, ta taka a hankali ta je kusa da ita ta zauna. Ya na ganki a zaune, na ɗauka bacci kike yi. Isan ta ce na yi bacci tashi ne. Sima ta dafa kanta, me ya same ki kike kuka haka? Isan ta ɗan ture hannunta ta ce na tuno abba na ne. Wajen abba na nake son zuwa. Me yake damun ki ne? Na gaya miki ki saki jikinki, ki ɗauke mu tamkar iyayenki. Wata rana za mu kai ki wajen abbanki. Isan ta kalle ta, wane ne na ji kuna magana da shi? Kuma me za ku yi min? Gaban Sima ya faɗi, me kika gani kuma me kika ji? Na ga wani mutum da ba da shi kuka je gidan marayu ɗauko ni ma, kuma na je na cewa ki shawo kaina, Isan ta faɗa. Sima ta kura mata ido, wannan shine mijina, wancan yaron sa ne. Lokacin da muka zo baya gari ne, shine ya haɗa ni da shi ya ce mu je mu ɗauko ki. Kuma ce yayi a kwantar miki da hankali, dan ki ji nan ma kamar a gidan iyayenki kike. Isan ta kalle ta kawai ba ta magana ba. Sima ta ci gaba da magana a sanyaye, ki kwanta mana. Isan ta girgiza kai, ba yanzu zan kwanta ba. To ni bari in kwanta. Sima ta samu wuri a kusa da Isan ta kwanta lamo. Tsawon mintuna 30 Sima na kwance kamar mai yin bacci, ita ko Isan tana zaune ta yi tagumi tana kukan zuci. Can jimawa da Sima ta gaji ta miƙe zaune tana kallon Isan ta ce bari in je in dawo. Ta fice ko kallon ta Isan ba ta ba. Honorable na zaune a falon ya tagumi, Sima ta shiga ko sallama ba ta masa ba. Ya zumbur ya zauna sosai yana kallon ta. Tana zuwa kusa da shi ta zube akan kujera. Ka haƙura da yau kurum na gaji. Dan yarinyar nan ba za ta bacci ba, balle ka cimma burin ka ciwo Sima. Ke Sima ya daka mata tsawa. Me kike nufi? Sima ta harare shi ta tsaki. Na yadda zan yi dan ta bacci amma ta ki. Gashi ni baccin nake ji. Kamar yadda mai taka zuwa go idan ba haka ba fa, Honorable ya faɗa a fusace. Sima ta yatsa na fuska. Sai ai abun kunya, nan na mai tabbatar maka idan ka ce za ka haike wa yarinyar nan, to za ta yi maka tonan silili. Ya koma cikin kujera ya ragwab yana huci haɗi da tsaki. Sima ta limshe ido don bacci a ci ƙarfinta. A can inda take son ta tashi ta rufe ƙofar ɗakin ta sa sakata. Sannan ta je ta ci gaba da zama cikin takaici. Washe gari haka Isan ta wuni ba Sima balle Honorable a gidan. Da alama asubanci suka yi suka fice daga gidan. Ta zauna cikin tunane-tunane, da farko dai ta tabbatar wa kanta mutanen nan ƙarya suke ba miji da mata ba ne. Sannan kuma ba gaskiya suke gaya mata ba, da suke cewa za su riƙe ta a matsayin 'ya. A take ta fara tunanin yadda za ta gudu ta bar gidan nan. Can bayan sallar isha'i tana kwance akan kujera. Ta ji shigowar Sima da Honorable. Ta lamo tana sauraron su. Cikin wannan hali Sima ta shigo ta ɗan tattaɓa ta dan tana tunanin bacci take yi. Isan ta ki tashi, ta kamar baccin take yi, ba ta magana ba. Sima ta juya ta fita. Tana fita Isan ta tashi a natse ba tare da sanin Sima ba ta bi bayanta. A falo Honorable Iliya yana zaune yana shan lemo. Sima ta shiga, ita ko Isan da take biye da ita ta makale a bakin ƙofa tana hango su tare da jin abin da suke faɗa. Ya aka yi? Honorable ya tambaye ta. Sima ta murmushi ta ce ta yi bacci. Honorable ya ce alhamdulillah, sai ki hanzarta ki je ki shaƙa mata hodar. Sima ta masa gatsine, sauri me kake yi? Ka bari in huta mana in sha lemo. Zumbur ya miƙe. Kin ga malama, hutu bai same ki ba. Ki bari idan kika gama sai ki zo ki huta. Ni kuma kin ga a lokacin na can. Ta yi tsaki ta faɗa kan kujera.
To ma ya barin ɗan jika makogwaro na. A lokacin Isan da ke tsaya ƙofar falon ta juya hankali ta bar wurin, bata koma ɗakin da take ba, ta nemi ƙofar fita daga gida. Honorable bai zauna ba sai da ya ga Sima ta kurɓi lemon ta shanye kofi ɗaya. Ya azazzale ta, dole ta fita ta nufi ɗakin da Isan take. Ta je sai ta tsaye cikin mamaki ganin Isan ba ta nan. Amma sai ta tunanin ko ban ɗaki ta shiga, ta yi sauri ta je ban ɗakin ta duba. Bata ganta ba, ta shiga kicin, nan ma ba Isan, ba alamarta. Wasa wasa Sima ta kare ɗaya inda ya kamata ta shiga a gidan, amma babu ita, ba labarinta. Hankalinta ya tashi ta nufi falo. Honorable na zaune, jin shigowar Sima ya miƙe zumbur cikin fara'a. Sai dai ganin yanayin da take ciki ya sa fara'arsa ta rikide ta koma damuwa. Me ya faru? Ya faɗa murya na rawa. Sima ta ajiye zuciya ta ce, yarinyar nan ta gudu. Ta gudu? Honorable ya maimaita. To na duba ko ina a gidan nan ban ganta ba. Sima ta yi masa bayani. Shit, ya faɗa tare da zaro waya. Ya sauri ya lalubo lambar mai gadi ya kira, sannan ya kara a kunne. Mai gadi, kana ina? Murya mai gadi ta bayyana a kunnensa yana faɗin, na ƙofar gate. Yarinyar da aka kawo gidan nan ta fita? Mai gadi a waya ce, i yanzu ta fita, ta ce an aike. A kai, Honorable ya katse shi da tsawa. Ya sauri ka kamo ta duk inda ta shiga. Karan ganka ba tare da ita ba. Ya kashe wayar yana yi wa Sima wani irin kallo. Sima ta ce, me yasa ka ce a kamo ta? Baki da hankali Sima. Na ce ke mahaukaciya ce. Tunda kika ga yarinyar nan ta gudu, to ta ji duk abubuwan da muka tattauna, kuma ta san shirinmu. Me kike tsammani idan muka ƙyale ta ta gudu? Ai tona mana asiri za ta. Sima ta girgiza kai, haka ne. To me za ka yi mata idan an kamo ta? Ya harare ta a fusace. Zan iya kashe ta dan asiri na ya rufu. Kin manta yau saura watanni mu gama wannan mulkin mu ne mata zarce? Sima ta gyaɗa kai, ban manta ba. To me kike zato idan ta tona min asiri? Gaskiya ne akwai matsala, Sima ta faɗa. To dan haka sai an kamo ta zan san hukuncin da zan yanke mata. Wayarsa ta yi ƙara, kafin ya ɗauka ta tsinke. Ya duba ya ga flashin ne daga mai gadi. Ya yi sauri ya kira shi yana faɗin matsiyaci kafin ta shiga. A ta shiga mai gadi ya ɗaga ya ce, ya ka kamo ta? Mai gadi ya ce, wallahi yallaɓa yarinyar nan ta ɓace mu. Wannan rawul ya daka masa tsawa yana cewa, yi man shiru sakare, ka fice min daga gida, kar ka dawo sai tare da yarinyar nan in dai har kana son aikinka. Ya kashe wayar sannan ya jiwa da ita kan kujera. Sima na binsa da kallo cikin mamaki. A ƙarƙashin teburin wani mai sayar da kayan miya Isan ta kwana. Bata bar wurin ba sai da gari ya waye sosai, sannan ta ƙara miƙe hanya tana tafiya tana dube-dube ko wani ya biyo ta. A daidai wani masallaci ta samu buta ta ɗebi ruwa ta wanke fuskarta, sannan ta yi alwala ta je can bayan masallacin daga cikin farfajiya ta yi sallah. Bayan ta bar masallacin ne ta fara jin yunwa. Bata tuna ba yadda za ta sai ta fara hawaye. A ranta tana tunanin yadda za ta samu abinci ta ci. Ta yi tunanin ko ta yi roƙo. Haka ta ci gaba da tafiya bata san inda za ta ba ko inda ta nufa. Gashi ta yi doguwar tafiya ga yunwa, take kanta ya fara ciwo, duk ta galabaita. A cikin wannan yanayi ne bata san ta hau kan titi ba. Haka shi ma wani mai hayar da babur irin na zamani da ake cewa roba-roba ya buge ta. Abin ya zame mata 10 da 20 ta suma. Mai tuka babur ɗin saurayi ne da yake ɗauke da shekaru 26. Yana sanye da riga shad da wando, duk ya ruɗe ya tsaya a kanta ya rasa abin da zai yi. Ɗaya daga cikin mutanen da suka zo wurin don ganin abin da ya faru shi ya kwantar masa da hankali. Karkata da hankalinka, bata mutu ba, suma ta yi. Bari mu yayyafa mata ruwa. Wani almajiri da ke gefe ya miƙo ruwan leda, mutumin ya karɓa ya yayyafa mata, sannan ya shafa mata goshi. Isan ta farfaɗo tana yin ajiyar zuciya sannan kuma tana motsa baki. Da mutumin ya dube ta sosai sai kalli saurayin ya ce, yi ƙoƙari ka samo lemon kwalba ko na roba da ɗan wani abinci mara nauyi, yunwa take ji. Saurayin ya bazama da sauri, jim kaɗan ya dawo. Lokacin Isan ta buɗe ido sosai har an ɗan jingina ta da bango. Haka ba ta lemo da cincin ta hauci, bayan ta gama ta sha ruwa, tana gama ta dawo hayyacinta. A yanzu 'yan kallon sun ragu daga wasu mutane biyu 'yan ganin kwakwaf sai mutumin nan da saurayin. Mutumin ya duba saurayin, yaro, ya sunanka ne? Sunana Ahmadu Sha'ibu, cewa yaron. To ga yarinya da ta farfaɗo, garin ya haka ta faru? Baba ne ɗan jarida ne, ina sauri ne zan je ɗauko wani labari a gidan zoo. Ban lura ba ta shigo min na kaɗe ta, cewa Ahmadu.
Mutumin ya kalli Ihsan, yarinya sunanki kuma daga ina kike, me ya faru kika hau titi haka? Ihsan ta fashe da kuka. A lokacin wani ɗan sanda ya zo wajen. Ihsan ta ba da labarinta tun daga zamanta da Harisu, da kai ta wajen abokinsa a bashi da gidan zo, zuwa kai ta gidan marayu, da rayuwarta a gidan marayu, zuwa ɗaukar ta da Sima ta yi a matsayin za su riƙe ta, zuwa gudowarta, ta gaya musu gaba ɗaya. Dukkansu da Ahmadu da mutumin da ɗan sandan da mutane biyan 'yan jin kwakwaf, babu wanda bai tausaya mata ba. Ahmadu har da hawaye a idansa. Ihsan ta ce cikin murya kuka, dan Allah kafin a mayar da ni gidan marayun, ku fara kai ni gidanmu in duba ko abba na ya dawo. Ahmadu ya ce ki kwantar da hankalinki, yanzu za ki gane gidan naku idan aka je unguwar. Ihsan ta gyaɗa kai ta ce i. Ɗan sanda ya riga ta da cewa haka ɗan jarida, sai mun fara zuwa asibiti an tabbatar da lafiyarta, sannan mu je ofis a rubuta abin da ya faru, wato report. Zambar Ihsan ta miƙe, ni lafiya ta ƙalau, kujewa kawai na yi, don Allah ku kai ni gidan mun ga abba na. Ɗan sanda ya ce za a kai ki, amma sai hukuma ta san da duk wannan lamura naki. Ahmadu ya kalle ta ya ce kar ki damu Ihsan, zan tsaya in tabbatar da an kai ki gidanku, ki daina kuka. Ta kalle shi kawai tana share hawaye. Ihsan da Ahmadu da Ƙofar Zaidu suka je unguwar da Ihsan ta sanar da su, sannan a hankali da kwatance ta kai su har cikin layin da suke. To amma duk da sun je har ƙofar gidan, sai ta gaza gane gidan kai tsaye, saboda a da gidan babu babbar ƙofa wato gate, babu katanga haraba balle shuke-shuke, amma a yanzu da an samar da su. Ihsan ta tsaya gaban gidan, ta bashi baya tana kallon saitin gidan, inda kai tsaye take kallon wurin teburin mai shayi da bishiya a gefensa. Ba za ta taɓa manta da wajen ba, a ranta ta ce ga wajen Sale mai shayi. Sannan ta juya ta koma kallon gidan, sai kuma ta kalli su Ahmadu. Ina ganin nan ne gidanmu. Ƙofar Zaidu ya ce kina kokwanto ne? Ihsan ta amsa, an sauya masa abubuwa da dama, shi yasa na faɗi haka. Ahmadu ya ce tsawon shekaru 7 dole za a iya samun sauye-sauye. Idan har kin tabbata za mu iya neman waɗanda ke cikin gidan. Ihsan ta ɗaga kai, na tabbatar nan ne gidanmu. Suka yi ta buga ƙofar gidan amma babu wanda ya zo balle a buɗe musu. Har sun fara saduda sai ga Sale mai shayi ya tsallako zuwa gare su yana faɗin, bayan Allah masu gidan nan ba mazauna ba ne, daga mijin har matan ma'aikatan gwamnati ne da kamfani. Idan neman su kuke sai dai ku amfani da wayar tangaraho. Tunda ya iso Ihsan ke kallonsa don ta san shi ta gane shi. Sale mai shayi ne, ta sha shan shayinsa. A cikin maganarsa abin da ya sa ta damuwa shine yadda yake faɗin wasu mutane sun riga sun mallaki gidan. To ina abbanta? Hawaye ya biyo kuncinta. Ahmadu ya kalle ta ya ce ba kuka zaki ba, ki tuna ko akwai wata mafitar. Ihsan ta ɗan sarara kana ta dubi Malam Sale ta ce Malam Sale baka gane ni ba? Malam Sale ya kalle ta sosai ya girgiza kai. Yarinya ban gane ki ba, kin san ganin ya ragu, haka aikin kwakwalwan ma ya karanta. Ihsan ta ce ni ce Ihsan da muke gidan nan ne da abbana. Malam Sale ya kura mata ido baki a buɗe. Sannan ya zumbure ya ce Allah mai iko. Ihsan ce na ku gane yar Harisu ko yaro mai kirki. Ihsan ke kika girma haka kika zama budurwa? Ihsan ta gyaɗa kai tana share hawaye, ni ce. Malam Sale ya ce to ina abban naki? Allah ya sa ba mutuwa ya ba. Ai da mutanen nan za su tare a gidan nan komai naku ni aka ba ajiya. Don na jibge su a ɗakin zaure. Duk da kayan ba yawa gare su ba. Da fatan za ki tafi da su. Ihsan ba ta iya yin magana ba. Ahmadu ne ya ce za mu dai ga kayan kafin mu tafi da su. Malam Sale ya kalle shi. Malam Sale ya kalle shi. Ina ta zuba ba ku gaya min me yake tafa da ku ba. Na ga har da ɗan doka kuke tare. Ƙofar Zaidu ya ce za ka ji komai, mu je wajen kayan nasu tukun. To ta shikenan ba matsala mu je. Malam Sale ya ce da su sannan ya juya don jagoranta su. A ɗakin zauren suna zazzaune akan wasu kujerun tsuguno na katako. Bayan bincike da dudduba wani abu da zai nuna musu inda Harisu yake ba su gano komai ba, sai littafin jotar da a yanzu Ahmadu ya fara karanta musu, wanda ke kunshe da asalin samuwar Ihsan da rayuwarta tun tana jaririya, wanda Haris ya rubuta da hannunsa. Bayan da Ahmadu ya kammala karanta rubutun da Haris ya bari na asalin Ihsan, wanda ya nuna asalin iyayenta 'yan garin Gombe ne, idanun Ihsan cike da hawaye ta dube shi, muryarta cike da tausayi. Dan Allah ina son kai mun wata alfarma. Ahmadu ya dube ta, ina sauraron ki. Ina son ka raka ni Gombe. Ahmadu da 'yan sanda suka dubi juna, ɗaya ɗan sandan ya gyara murya. Ai ba matsala, za mu je ofis mu ɗauki bayanai, sannan a ga yiwuwar zuwa neman mahaifin naki idan yana raye.
Isan ta yi saurin kallonsa, shi ko ya kawar da kansa. A nan za mu sa aya sai shiri na gaba cikin yarda Allah. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. A nan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.